Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah. Ina ma dukkanin al'umma da suke kasancewa tare da mu fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Allah ya karɓi ibadunmu, da fatan kuma an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, ya karɓi ibadunmu, ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu duniyarmu da lahirarmu. Alhamdulillah, masha Allah. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne da muka saba yin bayani game da fa'idoji, asrar, karatuttuka daban-daban, a ɗauka daga kan ɓangaren abin da ya shafi fa'idoji na ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, da saukoki na shi kansa Alƙur'ani, da dai wasu fannoni daban-daban da mukan taɓo na asrar, irin su ɓangaren itatuwa, ganyayyaki da saiwoyi da kauciccika da furanni da dai sauransu. Ɓangaren ilimin waƙa haka, ɓangaren ilimin falaki, ilimin tafiyar rana da wata, astronomy kenan, ma iya cewa ilimin wato hisabi, haka kuma ɓangaren ilimin tanjim, burujai, ɗabi'unsu da yanayinsu, da dai sauran wasu fannoni irin su ramli da kuma fassarar mafarki da dai wasu fannoni na ilimin muka da mukan yi ƙoƙarin shigo da su a cikin wannan YouTube channel, ko in ce karantar da su. So baya ga nan kuma wannan YouTube channel wuri ne wanda zai riƙa fito da wasu abubuwa muhimmai da za su riƙa ƙarar da al'umma, da za su riƙa amfana da al'umma, da za a riƙa amfanuwa da fa'idantuwa. Da wannan muke ƙara godiya da yabawa da al'umman da suke tare da mu, suke nuna sun ji daɗi kuma suke mana addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi dangane da irin fa'idoji da suke fa'idantuwa da su da irin nasarori da suke samu a rayuwa. Sannan domin ci gaba da samun fa'idoji da kuma wasu alkhairai da ilimummuka masu matuƙar amfani da tasiri a rayuwa, sai kai ƙoƙari ko ki ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Ma'ana bayan an danna subscribing sai kuma a danna ƙararrawar sanarwa. Lambar mu kuma da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Za mu ɗan taɓa wasu fa'idoji game da Suratul Quraish Li'ilafi, wanda kusan ci gaba ne. A baya mun ka kawo wasu fa'idoji daban-daban game da Suratul Quraish Li'ilafi, ba kuma Suratul Quraish Li'ilafi ba, akwai surori daban-daban da muka kawo fa'idojinsu wanda muka ce za mu ci gaba lokaci bayan lokacin Allah ya so yarda game da fa'idoji da suka ƙunsa waɗannan ainihin wato surori da ma wasu ayoyi da sunayen Allah daban-daban da muke kawowa. Za mu kalli kamar fa'idoji biyu zuwa uku abinda Allah ya sa za mu ƙarin haske da bayani game da su, waɗanda suke mujarrabai ne masu ƙarfin gaske. Akwai fa'idar take ta ma iya cewa dafa'i ce sosai mai ƙarfin gaske. Fa'idar tana fara kama ka wato wa man kataba, wanda ya rubuta li'ilafi Quraish, ma'ana suratul Quraish li'ilafi kenan, salasa mi'ata, wato kafa 300, ma ayatin tare da wannan aya haifan ya taraqab, wallahu ya asmuka minan nas inna Allaha la yahdi al zalimin. Idan mutum zuwa nan, idan mutum ya rubuta kafa 300 suratul Quraish, ma'ana li'ilafi 300, sai wannan 300, sannan sai wato waye sharabu, sannan ya sha, to yakan kasance ya kunu mahfuzan, yakan kasance abin kiyayewa ne min kulli musibatin nasi, daga dukkan wata musiba ta mutane, wani sharrin mutum da ma wal jinnu da aljanu, Wal asad, da kuma abin da ya shafi zakoki ko in ce zaki kenan, wazza'ibi, da abin da ya shafi kura, kuraye kenan, wal hayati, da kuma maciji, wal aqrab, da kunama, wal kalbi, da kare, wasa'ir zalimi, da dukkan nau'i'ikan abubuwa na cutarwa masu zaluntar mutum. Allah zai kiyaye ka daga sharrin su insha Allahu rabbi. Kamar yadda na faɗi, wato li'ilafi ce ake rubutawa ƙafa 300 daidai, sannan sai a rubuta haifan ya taraqab wallahu ya asmuka minan nas inna Allaha la yahdil qawmiz zalimin 300 shi ma. Amma duk li'ilafi ɗaya za a rubuta wannan ayar ƙafa ɗaya. Bayan an kammala sai a ainihin wanke, sai a sha. Kuma ana yin aikin ne a ƙalla ba a ƙasar ba tsawon kwana 7. Ma'ana in ba a samu daman yin kwana 7 ba, to ana iya ɗaukar shi tsawon kwana 3. Haka ake aikin in Allah ya so ya yarda za a ga kiyayewa cikin yardar Allah cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allahu rabbi. Sannan akwai wata fa'ida da take cewa man ƙara, duk kuma wanda ya samu damar karanta li'ilafi Quraish, li'ilafi kafa inda dulu'i shamsi, lokacin da rana za ta fito, salasa maratin, kafa uku, sabahan wa masa'an, ma'ana lokacin da rana za ta fito da kuma lokacin da rana za ta faɗi, ana so a karanta ta kafa uku uku. To la yara musibatu duniya fi ayyami hayatihi, insha Allahu rabbi a cikin rayuwarsa ba zai ga wata masifa da za ta tayar mashi da hankali, ma'ana zai samu kiyayewar Allah, zai samu tsari mai girman gaske. Li'ilafi ce ake karantawa kafa uku lokacin da rana za ta fito da kuma lokacin da rana za ta faɗi. Ake karanta li'ilafin kafa uku sai addu'a. Insha Allahu rabbi Allah zai kiyaye ka ko zai kiyaye ki daga dukkan wani sharri ko wata masifa. Dafa'i ne mai girman gaske. Sannan haka kuma wa man kataba li'ilafi Quraish, wanda ya rubuta li'ilafi Quraish ma'a laqad ja'akum, tare da laqad ja'akum ila akiraha har zuwa ƙarshe. Sannan sai kuma a rubuta fa bi ayi ala rabbikuma tukazziban, wannan ayar da take cikin suratul Ar-Rahman, salasun wa salasuna, salasa wa salasuna, wato kafa 33 ayar za a rubuta ta kenan. Wa yu'alliqu, sai ayi laya ala babi baitihi, sai mutum ya sa a ƙofar gidansa ko ɗaki. To fa innahu la yadkhulu sariqu fihi abadan insha Allah ta'ala. To haƙiƙa ɓarawo ba zai shiga cikin wannan gida ba ko ɗaki in Allah ya so yarda. Wa inda kala, idan ko Allah ya sa wani tsautsayi ko wani abu ya sa ya gitta ya shiga, to la ya khariju hatta yarahu nasu, mutane ba zai iya fita ba har sai ai mutane sun gan shi. Ma'ana kafi ne, tsari ne mai girman gaske wanda ake rubuta ainihin li'ilafi tare da laqad ja'akum zuwa ƙarshe. Bayan an yi li'ilafin tare da laqad ja'akum ɗin, sai kuma a rubuta fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban kafa 33. Sannan sai a yi ainihin laya, sai a ainihin ɗaura a babin ƙofa ko kuma a abin nan. Insha Allahu rabbi tsari ne mai tsananin girman gaske a cikin yardar Allah. Ina ganin akwai dai wasu fa'idoji masu girma masu yawa, za mu taƙaita a nan. In Allah ya da za mu ɗora gaba idan Allah ya ba da iko, saboda sirkan suna da faɗi kuma suna da yawa. Kada ya manta a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sannan sai a danna alamar ƙararrawa, wanda ta hanyar haka za a sanar da kai ko sanar da ke duk sanda muka ɗora wani sirri ko wata fa'ida insha Allahu rabbi. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da ainihin Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, sai 234 81, sai 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.